Afirka TV sirri tana kira, ga munan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga munan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Masu kallon Afirka TV 3 ko yana faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Ku Bani Shawara. Shirin Ku Bani Shawara shiri da ke tattauna al'amuran da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. Shirin Ku Bani Shawara na wannan mako ya gayyato malamin mu Dr. Abdulkadir Ismail, malami a Jami'ar Bayero da ke tarayyar Najeriya. Haka zalika kuma limamin masallacin Faruk da ke unguwa uku a Kanon Dabo a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Umar, assalamu alaikum wa rahmatullahi tare da masu sauraro baki ɗaya. Barka ka dai.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, duk lokacin da aka dan samu dan lokaci da ya tsayi baku shigo ba, don haka shigo mukan dan so mu fara da wani abu da zai zamanto kamar sako ga al'umma.
Na'am.
Wancan karin mun dan dudduba mahimmancin shawara, wajen wa ya kamata a nemi shawara.
Na'am.
Malam, kun dan dinga haɗa mana alaƙar shawara da istikhara. A kawo nasin cewa mai yin istikhara ba zai taɓe ba.
Ta biyu.
So da yawa tambayoyi sukan ɗan zo akan istikhara, musamman akan matsalar aure. Wasu lokuta musamman matasa suka nuna cewa sai sun yi nisa a soyayya suke yin istikhara. Sannan samun masu fakewa da istikhara kamar mace cikin dangi, wani ya ɗan kwaɗaitar da ita cewa ga wani da zaki bari ya nemi auren ki zai fi, sai ta fake da cewa ta yi istikhara kawai ba alheri. Malam, za mu dan so mu dan ji wani abu akan istikhara da kuma alakanta da wannan maudu'i kafin mu shiga tambayoyi da.
To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Na'am. Na'am.
Istikhara dai kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, don mu bambance da wanda waɗansu kuma yanzu ake karɓar kuɗin su ake musu.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza arada idza hamma ahadukum bi amrin, idan ɗaya daga cikin ku wato ya niyyar yin wani abu, ya himmatu, abin ya zauna a zuciyarsa, ya tashi da shi ya kwanta da shi, shine hammu.
Na'am.
Ba ka tashi da shi ka kwanta da shi.
Na'am.
Fali salli rakatai, ya sallah raka'a biyu.
Na'am.
Idan mutum ya salmin ghairil fariza, ba sallar farilla ba, to sannan sai yi wannan addu'ar: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub.
Na'am. Na'am.
Allahumma in kunta.
Na'am.
Anan mutum yake wato yake ba Allah zabi, in ka san cewa in kunta ta'lamu anna fi amri hadha anna hadha al-amr khairun li fi ajili amri wa ajilihi, akwai alkhairi a farkonsa da ƙarshensa, aqdirhu li wa yassirhu li, ka tabbatar min da shi, ka yassare mun samunsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ya zamanto sharrun li fi ajili amri wa ajili ko fi awwali amri wa akhirihi, wasrifu anni wasrifni anhu, Allah ka kawar min da shi, ni ma ka kawar da ni daga tunaninsa.
Na'am. Na'am.
Waqdir li alkhair haythu kan, ka sanya min alkhairi a duk inda yake.
Na'am.
Wani fa in ka kawar min da waɗannan abubuwan, to Allah kawo min badali mafi alkhairi. Wannan shine istikhara.
Na'am.
To wani fa kamar mutum ya ce Allah na baka zaɓi akan wannan abin da yanzu ya shiga zuciyata, in tashi da shi in kwanta da shi.
Na'am.
Idan kamar misali matsalar aure da ka faɗa, misali za ga cewa mutum ya ga wata yana tsananin santa, ko ita ta ga wani tana tsananin sansa, za ta yi mar magana ne ko ba ta yi mar magana ba. To sai abin misali ya fara damunta, ya fara damunsa, a wannan lokacin sai yi wannan addu'ar, sai yi.
Na'am.
Babu laifi idan mutum ya maimaita wani fa ya yi sau ɗaya, ya yi sau biyu, ya yi sau uku, saboda addu'a ce.
Na'am.
Addu'a kuma duk da misali bai zo da maimaicewa cikin hadisi, maimaita addu'a ibada ne wannan kansa.
Na'am. Na'am.
To kaga abu na farko kenan. Abu na biyu, ba kamar yadda waɗansu ke tunanin misali mutum zai ga wani abu ba, ko za a yi mar a gano mar wani abu.
Na'am malam. A mafarki ko ya ji, na'am.
Kamar yadda waɗansu da suke ƙoƙarin kamar damfara ko wani abu, sai su ce bari mu yi maka istikhara na gani, to mun gano maka ba alkhairi, mun gano maka akwai alkhairi.
Cin kuɗin mutane, na'am.
Ba abin da za a gano maka.
Na'am. Na'am.
Allah ka ba zaɓi ko ya tabbatar maka ko ya kawar maka. Yaya Allah zai kawar da wannan abun baka sani ba. Kawai kwatsam sai ka ji abin, Allah zai iya zare abin daga cikin zuciyarka.
Na'am.
Allah zai iya kawowa ya zamanto haka kawai a samu matsala daga ɓangarensa, ya zamanto ya daina zuwa.
Na'am.
Misali in mace ce, ko kuma misali ita kawai ta daina kula shi misali a wannan yanayin.
Na'am.
A hankali a hankali kuma Allah subhanahu wata'ala ya zare. Ubangiji subhanahu wata'ala akwai yanayin yanda yake jarraba mutum. Kaga wannan abin yana nan. Sannan abu na uku wanda ya kamata ya zamanto mutane su kula a nahiyar istikhara din shine babu laifi mutum abin da aka fi so lokacin da ya zama hammu.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Shi hammu kamar yadda na gaya maka, ba wai misali kawai ya ganta za ta wuce bata ma shiga ransa ba, kowa ya kawai shi bari in shiga masallacin da istikhara.
Mm. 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 Mm.
Idza hamma ahadukum.
Okay.
Hammu kuma daraja ce wadda take sama da misali niyya. Misali kaga abu farko kenan.
Okay. Mm.
To yayin da kai ya zamanto hammu, shi za ka kwanta da shi ka tashi da shi.
Mm. Na'am.
Za ka kwanta da shi ka tashi da shi.
Mm.
Kaga wani lokaci kenan wataƙila ma
Kamar ya ji dai yanzu yana son ya aure ta, ya kamata ya nemi magabatan ta, ya nemi izini, to sai ya fara addu'a istikhara.
eh sai ya fara addu'a, sai ya fara, saboda kaga abin ya zamanto ya fara damunsa, ya fara damunsa.
Na'am. Mm. Na'am.
Amma idan mutum ma yi a farko, tun farko ya ce ga abin bata ma shiga ransa ba, an zo an gaya masa ya zo yi, ko kuma iyayensa suna ta damunsa, shi ma ya zama hammu.
Mm. Na'am.
Ga wance can, ga wance, ga wance, to wannan hammu ne.
Eh.
To wannan ba laifi ba ne mutum ya addu'ar.
Na'am.
To amma inda mutane suke kuskurewa, kamar kawai mutum zai yi sau ɗaya sau biyu kawai zai tashi sai ji abin ko ya fita ko bai fita ba.
Okay. Ai bai. Na'am.
Ko kuma mutum ya ji a cikin zuciyarsa shi ba haka yake so ba,
Amma ya nace sai ya yi.
amma sai kuma wataƙila ko iyayen nasa ko ita yarinyar ko waye ta nace sai shi.
Mm.
To wannan shine abin da zai ƙara tabbatar maka cewa saboda manzala sallallahu alaihi wasallam shi kansa in ka je ka nemi shawara a kansa a wajensa a istikhara kai.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Mutum ya tashi ya je ya ce ya Rasulullahi ga wane nan ko ga wanci, tsakanin wanci da wanci wanne zan zaɓa?
Mm. Na'am. Mm.
Ko kamar yadda Fatima bintu Qais ta ji ta ce ya Rasulullahi ga Muawiya ya zo, ga Abu Jaham ya zo, wanne zan zaɓa a cikinsu?
Mm.
Manzo Allah ya ce ba wannan ba, ba wannan ba, ga Usama.
Sallallahu alaihi wasallam. Aure Usama. Na'am.
To kaga ta ce sai na ji ban ji daɗi ba a raina.
Allah sarki.
Zaɓin Allah ne wani lokaci a farko ɗin sai zai zamanto kawai ka ce to ai ni dai baya buƙatar ai Allah ai cewa kake a istikharan a farkon al'amarinka da ƙarshen sa.
Mm. Mm. Okay. Abin bai buƙatan gaggawa kenan. Mm. Na'am. Mm.
Kaga farko ya zama alkhairi, ƙarshe ya zama alkhairi.
Na'am.
Amma idan ya zamanto farko akwai alkhairi, ƙarshe ba alkhairi, kaga ai mutum shi ya zamanto yayi shine bai ci riba ba.
Mm. Mm. Na'am.
Ko kuma mutum ya zamanto a farkon sai an sha wahala, da kila sai bayan mutumin ya mutu ko an yi auren ko ɗaya daga ciki ta mutu ko ya mutu sannan alkhairin zai zo.
Mm. Mm. Na'am.
Kaga mutum zai iya cewa wannan ya sha wahala sosai.
Mm.
To abin da yake a nan shine kamar hadithin da wannan da ta je ta nemi shawarar manzon Allah, ta yi istikhara da wajen manzon Allah, manzon Allah ya ce mata gashi.
Da wani. Mm.
Kaga wancan wataƙila ta fi sha'awar waɗansu daga cikin waɗannan. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya bata wannan zaɓin.
Mm.
To Ubangiji zai iya yi maka haka.
Na'am malam.
Kawai sai ya baka zaɓin, wataƙila kai ba wannan kake tunani ba.
Mm.
Wataƙila ka san babu yanda za a yi mutum lokacin da zai istikhara inda ya riga ya ganta ta zamanto hammu bai karkata ba.
Mm. To ko da ya karkatan ya jure ya ji.
Eh, ya jure, sai kuma Allah ya mar zaɓi.
Na'am. Allahu akbar. Allahu
Sai Allah ya mar zaɓi. Ya zamanto ba ita bace, ya hana shi.
Na'am.
Ko kuma ba ita ya so ba, ga su nan guda biyu ne, ko kuma iyayensa ko iyayensa ne, sai Allah ya karkato.
Mm. Wadda tafi alherin sai Allah ya karkato. Na'am. Allahu akbar. Allah ya saka da alheri.
Ya karkato. Saboda haka wannan shine abin da mutum ya kamata ya kula.
Na'am. Mm.
Karkatar zuciya, saboda a ƙarshe ne, kamar yadda nake ba da misali wanda ga cewa bayan shekaru sai wai gaba ya ce kai ina ma na karɓi shawarar iyayena akan auren wanci.
Mm. Mm. Allah sarki.
Yanda zai ga ta canza da yanda kuma yanda misali inda ta je ɗin rayuwar ta ta yi kyau ko ta kyautata wa wancan.
Mm. Mm. Ta yi kyau.
Shi ina ma na karɓi wannan.
Mm. Ko ta samu zuri'a ta gari da ake yabon su ko ina, sai dinga ji da ma 'ya'yan shi ne.
Samu zuri'a ta gari da ake so. Ko kuma bayan nan wataƙila yanzu yana saurayinsa akwai waɗansu abubuwa da suke ɗan fusgar hankalinsa na samartaka.
Na'am. Mm. Mm.
To yana zuwa bayan shekara 40 kuma sai hankali ya zo mar, sai ga wannan rayuwar dai ba daidai ba ce. Wataƙila wadda ya ɗauko ɗin wadda ba wannan iyayensa suka zaɓa mar ba, ai ita ce za ta dace da shi yanzu.
Mm. Mm.
Ita wannan kawai duniya take buƙata. To kaga shine fi ajili amri wa ajili, farkonsa ƙarshensa.
Mm. Wa ne. Na'am. Saka da alheri. Na'am.
To kaga ko tsakiya Ubangiji subhanahu wataala shi zai tawallun su.
Na'am.
Saboda haka istikhara mutum bai kamata yi wasa da shi.
Allah ya saka da alheri malam.
Kamata ya wasa ba.
Na'am. Da yake wannan yan uwa masu kallo da yawan ku sun yi tambayoyi akan wannan maudu'in, wasu kuma sun nemi fatawa. To kusan malam ya dunkule fatawa shine an koyar da yanda ake yin ta wadda ta tabbata a sunna. Haka zalika kuma masu neman shawarwari na iya ban manta akwai yan mata biyu, akwai kuma wasu samari. So duk kun ji bayani, ba sai mun bi kowa ɗaya ɗaya muna karanto tashi ba.
Bari mu dira akan neman shawarar wannan uwa da take cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ina yi muku fatan alheri malam, dan Allah mijina ne yake mun gori kasancewa tsohuwar matarsa ta fi ni komai na halittar jiki. Malam, zan iya shan magani domin nima na samu abin da yake so? Malam, a bani shawara.
To watakila tambayar tana buƙatar a wannan, watakila ta fi ta komai manufa ta ƙiba take nufi har shi ne za ta sha magani ta zo, ko kuma ta misali nahiyar kwanciya ko misali waɗannan nahiyar kwanciya.
Na'am. Abin yana buƙatan ɗan ƙarin bayani kenan.
Yana bayanin ko misali tunda ta ce ta fi ta ta ko'ina, to za ta sha wani abu domin ta zama kamar ta.
Mm.
To kaga kamar ta a me? Wataƙila in a ce fuska, halitta da waɗansu abubuwan ba lallai ta iya zama ta kamo ta ba. In kuma misali za ta wato ɗan kankare jikinta ne, kamar a ce ko wancan fara ce wannan ita kuma ba fara ba ce, ita ma ta zama, kaga ba za mu ba da wannan shawarar ba, saboda a ƙarshe za ta zo ta yi da na sani, saboda fatar ta za ta lalace waɗansu abubuwan.
Mm. Mm. Shawara gaskiya ne. Mm.
To amma misali idan ya zamanto shan wani abu ne na ƙiba, shi wataƙila ya fi sha'awar wadda take da ƙiba, ko kuma a'a ita waccan ba ta da ƙiba, ita wannan misali tana da ƙiba tana son ta sha wani abu wanda zai ramar da ita.
Mm. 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 Da ita. Mm.
To kowanne yana da wato akwai matsalolinsa.
Assalamu alaikum.
Na'am, to malam mun fara samun waya, bari mu amsa daga bisani sai mu dawo. Wa alaikum assalam, barka da zuwa filin Ku Bani Shawara.
Ina yi wa malam fata alkhairi.
Na'am malama Mama Fahad, muna amsa.
Yawa, ina so a bani shawara ne. Akwai wata mata ne haka maƙociyata.
Mm.
To shine akwai wani haka wani abu da suke yi ne kamar karatun Ƙur'ani ne dai za a yi shi.
Mhm.
Wai sai a yi a wulla a dutse ko a maƙotanka, wai ko wannan idan zaman ku ba daɗi. Wai sai ka ringa wulla wa mutum. Wai zuwa wai sati ɗaya wai insha Allah wai zai tashi wai ya bar wajen.
Mm. Tsakuwoyi ne ake a tsakuwa ake tofawa?
Shine eh, ko kuma a rubuta a sha a ruwa a allo.
Mhm. Mhm. Na'am. To yanzu shawarar da shawara ko fatawa kike nema hukuncin yin hakan?
Shine eh, shawara nake nema, shin za a iya yin haka?
To me shawara?
Me shawara?
Oh, okay, to shikenan. Magana ta fito. To insha Allah zaki ji abin da malam zai ce.
Ehem, na gode.
Mhm, to yayi. Aha, to mun gode sosai. Na'am. To malam, ina ga kafin wata tambayar ta zo, wacce tambayar ba mu gama da ita ba, cewa malam idan siririya ce take neman take son ta
Na'am. Yauwa, misali take neman, to shi na ce da ƙara ƙiba da sanya rama duk gaba ɗayan suna da wato abun nan ɗinsu, side effect ɗinsu.
da kuma rage side effect za a ce. Mm.
Saboda haka gaskiya in har za ta yi misali za ta rage ƙiba ne ko za ta ƙara ƙiba, ta tuntuɓi likitoci ƙwararru amintattu.
Ƙara. Na'am.
To kuma in za ta yi amfani da magungunan, ta yi amfani da wanda yake misali natural, wato abubuwan da ba wato chemical ba ne, ba chemical ba ne, saboda chemical suna cutar da jikin ɗan adam, bayan waɗansu shekaru za ta zo ya zamanto abin nan ya cutar da ita.
Mm. Mm. Na ɗabi'a dai ba chemical ba, na'am. Mm. Na'am.
Wato ta tambayi likita, sannan ta yi amfani da abin da yake ɗabi'i ne, wato natural ne, wanda zai zamanto ba zai cutar da ita ba. To sannan wato babban al'amari kamar yadda ina yawan faɗa ɗin, Ubangiji subhanahu wataala shi yake sanya zuciya.
Mm. Na'am.
Shine muqallibul qulub wa allafa baina qulubihim.
Mm.
Kaga waɗannan gaba suke shekara 120.
Mm. Na'am.
Ubangiji da ya so ya daidaita tsakanin Ausu da Khazraj, kawai sai ya daidaita, sai ya daidaita tsakaninsu.
Mm. Sai ya turo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka shi ya sa ma Allah ya ce law allafta law afakta ma fil ardi jami'an ma allafta bainahum.
Mm. Mm. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bain.
Da a ce zaka ciyar da duk duniyan nan.
Mm. Mm.
Saboda haka mutum yayi kaza yayi kaza yayi kaza dan ya janyo hankalinsa, ba lallai ya zamanto ba.
To, Allah ina neman shawara.
To saboda haka abin da ya
Mm. Na'am.
kamata shine ya zamanto ta mayar wa Allah ya sa mata.
Mm. Okay, na'am. Sai Allah ya ko da ta yi ƙiban sai Allah ya sa ya je yana son ta a haka kuma tana burge shi.
Ya ji yana son ta haka. Eh, ko kuma ya tasirin siririya ce ba yanda yake so ba, sai Allah ya sa masa.
Mm.
Ai Allah ne yake sa wa mutum ya zamanto ya so ko kar ko ya ƙi so, ko kuma duhu ne ko kuma haske ne, duk Ubangiji ne subhanahu wa dan da ba dan haka ba ai sai ga cewa ah, wane da wane aka yi suka yi aure da junansu, kwata-kwata za ga ba abokan burmin juna ba ne.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am. Mm. Haske. Na'am. Mm. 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 Gaskiya ne.
Amma kuma Ubangiji sai ya sanya cewa ita sai ta dage sai shi, shi ma ya dage sai ita, sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo.
Ya haɗa. Shi ma kuma
Saboda haka babban al'amari ta tashi ta gaya wa Allah subhanahu wata'ala.
Allahu akbar. Na'am. Mm. Na'am.
Kawai dai da a ce za a same shi ne, bai kamata ka yi wa mutum gori Akan abin da haka Allah ya halicce shi ba, kuma haka ka gan shi ka auro shi.
Mm. Gaskiya ne. Ai saƙon zai iya zuwa mai malam, saƙon zai iya zuwa mai tabbas.
Bai kamata bai kamata ba. Saboda ai halittar Allah ba a abin nan, ba a wala ya haqiruhu, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Karka wato muzanta, kar ka muzanta musulmi duk yanda yi.
Tozarta muzanta, na'am.
Haka Allah ya yi shi dogo, a ko ya yi shi gajere, a ya yi shi misali baki, ko ya yi shi fari, ko ya yi shi kakkaura, ko ya yi shi siriri, la ya haqiruhu, kada ya tozarta shi, kada ya muzanta shi.
Allahu akbar. Allah ya saka da alheri.
To saboda haka shi da za a gaya mar ba muzanta ba buƙatar wannan, tunda dai yana zaune da ita, ya zai da 'ya'yanta in suka san cewa yana muzanta mahaifiyarsu, zai zamanto da illa sosai, kuma zai ba wa waɗansu dama, wataƙila abokan zamanta, sai ya zamanto su ma sai su ci gaba da muzanta ta, wanda kuma bai kamata ka ba wa da ƙofa ga waɗansu ya zamanto har su muzanta ɗan uwanka musulmi ba.
Na'am malam. Gaskiya. Ba za su kalle shi da kima ba shi ma. Na'am malam, Allah ya saka da alheri. To malam, bari mu koma kan layi, akwai wata baiwa Allah da take jira. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin Ku Bani Shawara. Assalamu alaikum. To ina ji wannan wayar ta katse, kafin wata ta shigo bari mu koma tambayar mu ta farko ta maman Fahad da take cewa, ni na ga tambayar ta yi kama da fatawa, amma ta ce shawara za a bata.
Fatawa ya fatawa ce.
Wai a makota ne ta ga ana yin wani abu na karanta Qur'ani ana tofa a jikin tsakuwanni, sai a jefa wa'annan tsakoyin a wajen makocin da ba a san zaman shi, to ba za a wuce sati ba zai tashi, ko a rubuta wani rubutu a sha wanda shi ma dai zai kori wannan makocin. Shawarar da take nema a wajen malam, ita ma ta yi ko ka ta yi?
Wato wannan na farko dai tukuna halaccinsa akwai abin tambaya, saboda ba wato yanda aka rubuta Ƙur'ani, idan har Ƙur'ani aka karanta a wannan dutsen, ka zo dutsen ya zamanto yana da kima.
Allahu akbar. Ba abin a yi wurgi da shi kawai.
Ai ba shi da ba shi da bambanci kamar ka karanta Ƙur'anin a jikin dutse sannan ka ajiye a ƙafarka ka taka, saboda matuƙar an jefa wani zai iya takawa.
Kwarai.
To kuma sannan misali jifa da Alƙur'ani, kamar misali mutum ya ɗau takardar Alƙur'ani ya jifa da shi, har yana shi yasa karanta a cikin fiƙihu a babin ridda ake sa shi, saboda wannan ƙasƙanta Alƙur'ani ne.
Eh ƙwarai, tabbas.
To balle misali in mutum ya karanta a jefar, su waɗanda suke son a yi musu waɗannan abubuwan, ko aljanin ne ko waye, wanda su ne za su zo su tada hankalin abin da suke so kenan, an tozarta Alƙur'ani.
Su kori ɗin.
Saboda haka tozarta Alƙur'anin su kuma sai su yi wa mutum aiki, zai su zo su yi wa mutum aiki.
Kai.
Saboda haka zancen halaccin wannan abun ma babu shi gaba ɗaya. Na sha ɗin me aka rubuta, shin wani sakandami ne ko kuma wani abu makamancin haka, ya kamata a bincika. Wani lokaci za a ce Ƙur'ani ne, amma aka duba za a ga an ƙara da wani abu.
Na'am.
Saboda Ƙur'ani ko mutum ya shanye shi gaba ɗaya ba za ka kori wani abu, sai dai ka jawo wani abu.
Na'am.
Alƙur'ani janyo alkhairi yake.
Allahu akbar, na'am.
Wataƙila ina ma a ce in aka sha ɗin sai ya zamanto wannan maƙocin sai ya zama mutumin kirki, sai a ji ana ƙaunarsa ana son sa.
Kirki.
To kaga wannan sai ya zama wani abu, amma kuma a baza mashi daji. Kaga kamar yanda misali Bahaushe yake cewa an yi markuciya kenan, ya tashi ya tafi ya bar wannan wurin.
Kuciya, na'am.
Ta ko kuciya da ake yi ko kuma da wanda ake janyo mutum misali ya dawo, waɗannan abubuwan akwai surkulle a ciki sosai.
Kauce hanya za a ce, na'am.
Saboda haka abin da za mu ba ta shawara, karki wannan abu kuma karki shiga wannan layin, bai dace da ke ba.
Na'am malam. Na'am malam. Na'am, Allah ya saka da alheri. Kafin wata waya ta shigo bari mu sake duba tambayoyin da suke zuwa mana yanzu haka akan layi. Bari mu tsallaka jamhuriyar Nijar wanda ke cewa assalamu alaikum warahmatullah malam, ina da abikiyar zama, ta kai sunana wajen boka don a yi mun tsafi, sannan ta ce da ni za ta je ganin gida. To in jira idan ta tafi ganin gidan nan komai zai iya faruwa. Tana nufin za ta kai sunana a mun aiki. Ina buƙatan addu'a kuma ina buƙatan shawara akan abin da za su mun ya juye ya koma kansu. Ina godiya. Kuma akwai tuhuma kaɗan malam, ko da yake to
To wataƙila ko ta gaya masa ne ko ta gaya waɗansu ya ji labari.
in ta gaya mata.
Idan ya zamanto ta faɗa wa ko ƙawayenta ko waɗansu suka samu labari suka gaya mar, yana da yaƙinin.
Kamar kishiya ce take nufi. Kishiya abu, kishiya da kishiya ne.
Yawwa, to idan ya zamanto misali an faɗa ko wani abun, to na farko muna yi mata addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ta.
Amin amin.
Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya mayar mata da wannan. To kuma abin da za ta lizimta a cikin addu'a, a cikin addu'a waɗannan abubuwan guda biyu.
Na'am malam.
Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ya zamanto kawai abin nan ɗinta. Sai kuma abu na biyu, sai kuma ya hayyu ya qayyum Bi rahmatika astaghith aslih li shani kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ayn.
Na'am.
Wannan ta yawaita shi kafin ta dawo abin zai juye ya koma kanta.
Allahu akbar.
Matukar ta wato ikhlasin zuciyarta da wannan hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ayn.
Na'am. Na'am.
Saboda ta gaya Allah cewa Allah kar ka banni da kaina.
Na'am.
Idan ku aka zo ita wannan abin zai kwamata. Wannan akwai misalai da yawa waɗanda sun je sun yi waɗannan abubuwan. Wani lokaci za ta tsaya a ƙofar gida misali ta ce bari ta kira sunan wancan, a ce ki kira so uku, in ta ansa shi kenan, baki ansa ba to sai zamanto abin sai ga ya koma kanta.
Na'am. Na'am. Kanta. Na'am.
Ko kuma kafin ta ƙara so sai zamanto Allah subhanahu wataala ya sa abin da aka bata din ko na abin nan din sai ya bata ko ya mata a cikin mota ko waɗansu abubuwan.
Ta manta ko ya bata. Kuma a isa a shirya ta zo mata ta ji cewa Na'am.
Ta ji cewa bai kamata ba abin da za ta yi. To duk waɗannan abubuwan zai faru, amma waɗannan addu'o'in guda biyu kar ta yi wasa da su.
Na'am malam. Na'am malam.
Kar ta yi su. Kuma muna fatan Allah subhanahu wataala ya tsare ta, Allah kuma ya shirye ta ita waccan.
Amin.
Allah ya tsare musulmi baki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin. To malam, mun sake samun wata waya, bari mu amsa ta. Assalamu alaikum Malam Abdul Hamid.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, bismillah.
Na malam, shawaran da nake so a bani. Kuma na da Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum Malam Abdulhamid, layin ka yana rawa.
Na'am.
Wai daga Najeriya ko daga Ghana Malam Abdulhamid da farko dai?
Daga Ghana.
Yawwa, to na bismillah.
To, mana na take yawan ce min kaman gaida kanin babana.
Ummanka tana ce ma ka je ka gaida kanin babanka.
Amma
Na'am, yawwa, yana fitowa.
eh, na'am, duk lokacin da zan je kuma na je mai ziyara na gaida shi, ta faɗi min munanan magana game da mana. Sai bar na yi hankali na kamar ba zan ƙara zuwa wurin shi ba. Kuma in mana ta tambaye ni kamar na zuwa gaida shi, shan ce mata eh ina zuwa. Yau kuma na bar zuwa wurin.
Na'am. To yanzu shawara kake nema wajen malam?
Eh.
To in Allah ya yarda zaka ji shawarar da malam zai bayar. Zaka ji shawarar da malam zai bayar dan Abdulhamid daga Ghana. Mun gode, mun gode sosai. Ko malam zai mu wasu tambayoyi? A tambayar tashi malam kai tsaye mu dira akai. Mahaifiyar shi tana mai umarni ya je ya sada zumunci da kanin baban shi. Amma duk lokacin da ya je yakan faɗi munanan maganganu akan mahaifiyar tashi. Shi yanzu ya girma ba zai iya ɗaukan wa'annan maganganu da ake faɗa akan mahaifiyar shi ba. Sai ya ƙaurace baya zuwa. Lokaci da dama mahaifiyar za ta tambaye shi cewa ka je ka gaida kanin baban, sai ce na je, alhali kuma bai je ba. To yana neman shawarwari da mafita akan wannan dambalwa da ya samu kanshi a ciki.
Na'am. To abin da zan ba shawara idan har zai yi misali lokacin da zai tafi kada ya tafi shi shi kaɗai. Sai ya kintaci lokacin da misali da shi da abokansa kuma kada ya zauna.
Ana gama gaisawa ya
Yana gama gaisawa kafin ya fara magana su tashi su tafi.
sannan kuma zai ji nauyin wannan abokanan ba zai buɗe maganar.
Eh, watakila shi in mai mutunci ne kaga zai zamanto ba zai mar wannan abun ba.
Na'am, to ina ganin bari mu amsa Zainab sai mu dawo mu haɗa tambayoyin guda biyu. Assalamu alaikum malama Zainab.
Alaikum salam.
Bismillah.
Malam, ina yini?
Lafiya lau.
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Malam, tambaya na a nan shine
Tambaya ko neman shawara malama Zainabu?
neman shawara, malam.
To bismillah, bismillah.
Malam, surkuwa ta ce take cewa wai idan aka ma jariri allurar da ake wa jariran nan, wai bata yafe ba duniya da lahira. Shine nake ce malam, yanzu laifi ne in na je na yi?
Na'am. To insha Allah eh.
To shine nake neman shawara.
Eh to ai abin naki dai fatawa ce, amma dai insha Allah malam zai baki shawara yanda za a shawo kanta. Tana nan dare ai sarko ko?
Eh.
To insha Allah malam zai faɗa miki yanda za a samu mafita insha Allah. Aha.
Na gode.
To yayi insha Allah. Aha. To ina ganin bari mu dan tsaye da layi haka mu amsa Abdul Mu'min, mu amsa Zainab, sai mu sake buɗe layi. Malam Abdul Hamid.
To wannan ɗaya daga cikin hanyoyi ne. Abu na biyu, na kamar yadda na ce ya je da waɗansu.
Mutane kar ya daɗe in ya je.
Na biyu ya taƙaita. Yana gama gaisa idan zai fara magana ya tashi ya tafi. Ya tashi ya tafi.
Na'am, to kar ya faɗa wa mahaifiyar shi.
Ai ya je.
Ai abin da yasa zai je ba dan dalili guda ɗaya ba, yi mata biyayya.
Na'am.
Yi mata biyayya. Yi mata biyayya shine dalilin da zai sa kaga zai zamanto birrul walidain ya hau.
Ya je. Ya samu ladan yawan mahaifiyar shi biyayya.
Samu lada da kuma albarkar waɗannan abubuwan, saboda ita watakila tana son zumuncin ya zauna. A wani lokaci dama dangin uwa da dangin uwa sai ga cewa kamar ita uwar ita ce dukkan silar, watakila ko ba mahaifin nasa ya rasu ko ta suka cewa ko ta kanka ne wani abu. To duk waɗannan abubuwan ya ji ya yi ai shi ba zai iya zuwa ya ce wa uwar baya zuwa wajena ba.
An zage ki ko an miki kaza. Ok, ah, na'am, na gane. Shi kanin uba.
Ko kuma ya ce in yayi, ko kuma misali ya zo, sai dai ya zo ya ce misali in ya zo zai ce ya je ne, za misali zai tabbatar eh ya je. In yayi min rashin kunya kaga wannan wani abu ne daban. Yana zuwa ina gama gaisa sai in tashi in tafiya ta kafin ya fara magana. Ba zai zo ya ce wa uwar ai ya nemi kaza da kaza ba. Allah ya san cewa da abokai na tafi su ne shaida. Ce umma ina da shaida, ba ni kaɗai na je ba. Mun je mun gaishe shi muka taso muka taho.
Na'am.
To kaga misali ya mahaifiyar tasa ya yi mata biyayya duk lokacin da zai je.
In kuma wancan ya toshe ƙofar wannan.
Yawwa. Ko kuma idan ba zai misali ba zai iya da abokansa ba saboda kar su ji, sai ya bari shi kuma lokacin da yake cikin taro.
Na'am.
Yanda misali wato ya shagalta da wani abu ko abokansa ko waye wanda tana yawa ba lallai iya yin wannan zagin a gabansu ba. Yana zuwa kawai sai ya gaishe shi, yana gaishe shi sai ya tashi tafiyarsa. Idan da kuma kullum sati sati take sa shi, sai ya rage.
Ya dawo ko a wata sau biyu ko a wata sau ɗaya.
Ya dawo a wata sau ɗaya ko sau biyu. Shikenan wannan Allah ya san ya yi mata biyayya, shikenan.
Na'am.
Wani lokaci kuma sai ya ƙara da waya.
Ok, shikenan.
Ya da waya.
Na'am.
Ta ce ka je wajen su, ce ai mun gaisa ma wannan satin.
Shi.
Shi yana nufin cewa ita za ta fahimci wataƙila tafiya ne, shi mun gaisa ne.
Mm. Yana nufin waya ya kira shi suka gaisa.
Gaisa ne.
Na'am.
Idan ya zama zagin ya ƙi yiwuwa ta waɗannan abubuwan, sai dinga gaisa da shi ta text.
Mm. Mm.
Ta text message.
Na'am.
Sai ya mar text, muna fatan gaisuwar juma'a.
Mm.
Hali ina fatan kai kaza da kaza da kaza, ne ma fatan alheri. Shikenan.
Na gane.
Amma bai kamata mutum ya bari a zagi mahaifiyarsa ba.
Gaskiya ne.
Saboda shi zumuncin da za a yi da shi bai kai martabar mahaifiya ba.
Mahaifiya ba gaskiya.
Ko da mahaifinsa ne yake irin wannan zagin, zai iya zamantowa ya kauce saboda haƙƙin uwa wannan guda ukun a kansa.
Mm. Na'am.
To balle kuma wanda zai zamanto ya yi nesa,
Mm. Mm. Na'am.
ya yi nesa da shi.
Ta Allah ya saka da alheri. Malama Zainab cewa take sarakuwarta ce take cewa idan aka ma yara alluran nan da ake musu ta rigakafi in suna jarirai to ba ta yafe ba.
To ai wannan sai na ga sai na fuskanci misali ita ai bata cikin wannan abu, sai ta ba mijin ya je
Na'am, shi sai ya tattauna da uwar tashi.
tattauna da uwa. Ita ta fita daga cikin wannan abu.
Shikenan an samu an samu sauƙi.
Fita daga cikin wannan.
Turawa asibitin ma sai ta ba.
Sai ta zamanto ta bayar.
Na'am, na'am.
Ba ya zamanto babu ita a cikin wannan abu.
Ok, na gane.
Tunda misali in mijin ya yarda da misali allurar, ya yarda da waɗannan abubuwan, yawwa, shikenan.
Mm. Shi zai gamsar da mahaifiyar shi ya lallashe ta in ma gaban likita zai kai ta a mata jawabi.
Idan ma zuwa za su yi mata abun nan misali shi dai ita bata ɗauka ta je ba, balle a ce misali ko ita mahaifiyar ko ita surukar tata nan gaba ta samu labari, to wataƙila ta haɗa ta ma da shi mijin, ƙila ta janyo dalilin sakinta.
Mm. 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 Wai?
Sai ya zamanto ita shi ya je.
Mm. Na'am.
Duk yanda za a yi in ya yarda da abun misali ya je ya yi, ita ta fita daga cikin wannan abun.
Mm.
Saboda matuƙar aka yi ɗin ba mamaki ta iya cewa lallai sai ya sake ta.
Na'am. Mm.
Wannan wataƙila irin surukan nan ne masu kafewa akan ra'ayinsu.
Mm. Na'am.
Saboda haka sai ta ba wa mijin sai ya je.
Mm. Na'am.
Idan ma shi ba zai iya ba a haɗa shi da misali ƙaninsa, ƙanin waye, ba dai danginta ba, dangin 'ya'yanta.
Mm. Na'am. Mm.
Kaga ba ta so ta tsine wa 'ya'yanta ko ta yi musu Allah ya isa.
Mm. Gaskiya ne. Allah ya saka da alheri. To bari mu je neman shawara da ta shigo yanzu yanzu. Wannan baiwar Allah take cewa ina ganin daga Najeriya ne. Assalamu alaikum, Allah saka wa malam da alkhairi. Malam, ina neman shawara akan hukuncin da mijina ya yanke akan raba kwana tsakanina da abokiyar zamana. Ta kasance ma'aikaciyar jinya ce, wato nurse. Tana yin dutin kwana na sati. To shine ya ce wai idan ta samu hutu na sati da ta yi, sai ya rama waɗannan satin da ya yi a gona kafin ya ci gaba da raba mana kwanaki a tsakaninmu.
Eh, ina ganin abin yana da sauƙi.
Na'am.
Dama rabon kwana zama ake a zo ayi sulhu. Misali Duty roster ɗinta ya fito a wata. To akwai ran da za ta yi sati. To sai zamanto wannan satin gaba ɗaya sai a ɗauke a ba waccan. Misali ba misali ko da ta zo da rana ba ta cikin, misali ba ta cikin lissafin, ba kwanakin ta ba ne.
Ba na'am, ba ranar ta.
Ai dama ba wanda ya ce sai dole kwana biyu biyu ko kwana ɗaya ɗaya.
Mm. Na'am.
Gwargwadon yadda su matan suka amince.
Mm.
Misali idan suka ce yau sati sati za a rinƙa yi.
Na'am. Mm.
Yau kai sati a wajen wannan, kai sati a wajen wannan.
Na'am.
Ko ma suka ce wata wata, tana yiwa ma a gari gari ne.
Mhm. Mm.
Misali wannan suna wannan gari, wannan na wannan gari. Yau kai wata a nan, gobe kai wata a nan. Ya halatta.
Na'am.
Saboda haka idan ya zamanto wannan satin da zai yi da ita nas ɗin zai zamanto kowane wata an san cewa za akwai watakila in a ce za ta yi wani duty sati.
Mm. Mm.
To wannan ta tabbatar da rana da dare duk ba nata ba ne, na waccan ne.
Mm. Na'am. Na'am.
Shikenan shi kuma ya san cewa ba sai ya zo zancen rama, babu zancen rama, zancen rabo ne.
Mm. Okay.
Kenan a raba musu duty ɗinsu.
Na'am.
Mun ba ga su sai ya zamanto abin su ba wai zartacce ba ne har abada.
Mm.
Abin yana da alaƙa ne da cewa ana duban duty roster ɗin ita wannan. Duk lokacin da suka fito sai a tsara yanayin yadda kwanan zai kasance.
Na'am malam.
Wannan abin da ya kamata kenan. Amma ina ganin abin ba bai kai yanayi, amma shi mijin ba zai ce kuma ya rama ba.
Okay, na'am. Ba abu ba ne da za a tada hankali ba nan. Okay.
Saboda abin da yasa ake maganar ramuwa saboda kamar ba su daidaita abin ba.
Mm.
Inda ya sati a bata sati.
Na'am.
Ke ba ruwanki da shi wannan satin. In ita take abinci da waye duk ita za ta yi satin.
Okay. Mm.
To ke kuma sati mai zuwa da baki ba, to ke ce rana dare sai kin yi sati kuma kina yin abinci kuma kwanan ki ne.
Mm. Na gane. Na gane. Allah ya saka da alheri. To mun samu wata waya, bari mu amsa. Assalamu alaikum Malama Amina.
Wa alaikum assalam.
Bismillah.
Sannan suna Amina daga garin Gombe. Ina yi wa malam barka alkhairi.
To akwai neman shawara?
Barka ka dai insha Allah.
Na. To bismillah.
Eh, ina so ne a bani shawara akan game da ƴan uwan miji.
Mm.
Ƴan uwan mijina ne idan ina zuwa gurin su.
Mm.
To sai ƙananun maganganu yana fitowa a gurin su, sai nake cewa ko in ɗage ƙafa na akan zuwa gurin su.
Okay. To
To shine nake neman shawara. Idan na ɗage ƙafa babu wannan in ba wani dalili ko na rashin lafiya ko na gaisuwa ba.
eh. Mm. To insha Allah zaki ji shawaran da malam zai bayar. Zaki ji shawaran da malam zai bayar. To yayi.
To yake.
Aha, to ana iya aje waya wasu ma su samu su shigo. Ina ganin malam kafin mutuwa ta shigo bari mu fara amsawa Malama Amina. Yau ina ganin za mu tafi babu bashi insha Allah, sai dai bashin masu rubutu. Malama take cewa yan uwan mijinta in ta je tana fuskantar suna da yan ƙananan maganganu. To sai take neman shawara ko ta dan daga kafa in ba wani abu mai girma ya kama ba, ba sai ta shiga cikin su ba. Wace shawara malam zai bata?
Wannan watakila shawarar ta ƙaurace musu ba shi ba ne daidai.
Mm. Na'am.
Ai wato ɗaya daga cikin hanyoyin da ake maganin irin waɗannan abubuwan shine Alƙur'ani Allah ya gaya mana lan yadurrukum illa adha.
Mm. Na'am.
Malamai sun fassara wannan adhan ba su cutar da ku da wani abu ba sai wannan wato mummunar magana da za su faɗa.
Mm.
To ke abin da za ki yi na farko, wato in zuwa za ki je ki zauna a cikin su ta yadda magana da yawa, wannan sai zamanto sai ki takaita lokacin.
Na'am. Mm.
To amma abin da kika iya, wannan abin da shi Bahaushe ke cewa kunnen uwar shegu.
Mm. Mm.
To wannan kunnen uwar shegu ya fi kowane muhimmanci.
Okay.
Wani ba ki ji ba ki ji ba, ki gani ki ba ki gani ba, to wannan zai sa har sai sun daina.
Shikenan. Okay. Su abin zai iya damar su ko cewa mm.
Zai dame su. Ai yayin da mutum ya jefar ya yar maka da magana ka nuna baka ji ba.
Mm.
Shi yasa ɗaya daga cikin Laraba yake cewa wala qad amurru ala la'imi yasubbuni.
Mm.
Yace nakan wuce wani mutum mara kirki mara mutunci, zan je a daddura min ashar, sai mutane su rinka cewa ka ji ba abin da wani yake sha. Yace fa amurru aqulu thammata la ya'nini. Yace sai in wuce, mutane sun tsaye da ni ce kana jin abin da wani yake cewa, ce ba da ni yake ba.
Shikenan.
To har wannan sai ya fi kona min rai. To amma idan kika ƙaurace za a iya biyo ki har inda kike, a ɗora da inda kike, ko kuma duk ran da kika shiga sai ya zamanto sai a canza salo.
Mm. A ci gaba a ɗora daga inda aka tsaya. Gaskiya ne. Mm. Sai an yi. Na'am.
Amma ki shiga har sai kin narkar da wannan abu.
Mm.
Ce ma ba ta damu ba ma, ba ta da zuciya, ba ta da kaza, har su ji su daina,
Na'am. Okay.
Assalamu alaikum.
ya fi miki akan ki ƙaurace musu.
Na'am. Na'am malam, to Allah ya saka da alheri. To bari mu ƙara koma mu amsa wata wayar ta Malama Aisha. Assalamu alaikum Malama Aisha.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da zuwa filin Ku Bani Shawara.
Malam, ina muku
Mecece tambaya?
Malam, tambaya ta shi ne a yi haƙuri da kalmar da za ta fito daga bakina. Wani sa'ilin muna hira da matan gidan mu haka. Sai na ji suna cewa kamar idan ana jima'i Kamar miji yana kasancewa da matar shi.
Mm.
Wai ana so kamar bai fa a sati ko so uku ba ko sati a dai irin kamar sati 2 a yi so uku, shine nake neman shawara, hakan ya dace ko kuma akwai abin da musulunci ya sharaɗa?
To insha Allah za ki ji ƙarin bayani. Za ki ji ƙarin bayani insha Allah. To ina ganin kafin mu amsa mata bari mu sake rage wasu daga cikin tambayoyin da suka shigo a rubuce. Ga wannan mai cewa assalamu alaikum malam, ina neman shawara, mijina yana neman mata kuma duk sanda na ɗan yi masa nasiha akan hakan sai mun samu matsala. Wace shawara malam zai bani?
To sai za a haɗa da na Aisha da wannan kenan.
Ina ganin mu amsa wannan Aisha idan wayoyi suka ɗan dan lokacin ne bai wuce minti 11 rage mana ba.
Ina shawarar da nake so a bani.
Tuna so mu haɗa kamar waya uku sai mu rufe da su.
Ina da yara ne guda uku gaba.
To malama Jamila, yaran nawa?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bismillah malama Jamila.
Yara na Ina da yara ne guda uku marayu haka, to ana riƙan mun da su, to guda ɗaya ne a gabana.
Mm.
Ina so malam ya bani shawara.
Mm.
Kullum ina kwana da su saboda ina aure a wani wuri. Ina son malam ya bani addu'a wanda zan dinga yi musu kullum. Allah ya kare mun su, ya shirya su, su da na kullum musulmi.
Mm. Amin.
Shine dai nake buƙata.
Eh. To yayi.
Allah ya mai da malam gida lafiya. Na gode.
Amin amin. Malama ya tambaya kamar a hannun danginta suke ko kuma ba bukatan haka.
Ya tambayar da hannun wa yake?
Malama Jamila,
Na'am.
sauran biyun da aka karɓa miki a hannun dangi suke ko kuma a hannun a wani tsofin gidan ne aka ba su?
Eh, suna hannun dangi na ne, guda na Kano, guda kuma na can ƙasar mu.
Allah sarki, na'am. Kamar Sudan ko?
Mali.
Mali, wai nesa.
Eh, eh.
To khairan insha Allah, to zaki ji irin shawarar da malam zai bayar da kuma addu'o'in da ke ma zai baki ki dinga yi insha Allah.
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To amin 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 amin. To yayi. Ina ga idan muka samu waya ta uku sai ya zamanto mun gama da wayoyi sai mu dawo kan masu waya. Malam ita wannan mai tambaya mai nauyi sosai ta yi ƙoƙarin cewa ta ja hankalinsa ta mai nasiha amma hakan yana ɗan ba da matsala a tsakaninsu. Me za ta?
Sake karanta tambayar da mutane su ji.
Eh, cewa ta yi assalamu alaikum malam, miji ina neman shawara, mijina ne ke neman mata kuma duk sanda na ɗan yi masa nasiha akan hakan sai mu samu matsala.
Mata. Wato kila za mu iya, zan iya cewa watakila ba ita ce ya kamata ta yi mar nasiha ba. Saboda idan ta yi mar nasiha kamar kaga ta san rauninsa kenan.
Mm.
To shi kuma ƙoƙari yake ya rufe wannan raunin in ba irin ta kai cewa wato jur'arsa da ƙarfin zuciyarsa ɗaukowa yake kawo gida ba.
Mm.
To kaga yana son yi abinsa a ɓoye ne.
Na'am, gaskiya ne.
To idan ya zamanto ta faɗa zai ji tsoron cewa watakila danginsa da 'yan uwansa da waye za su san waɗannan abubuwa.
Mm.
To saboda haka shi yasa idan ta faɗa ɗin domin ƙi faɗi sai ya zamanto sai ya ƙoƙarin nuna mata cewa a'a, wannan abin da ta yi ba daidai ba ne.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka abin da zan ba ta shawara shine idan ya zamanto yana da wani aboki mutumin kirki wanda ya zamanto kuma ba irin layinsa ɗaya ba, a yi mar magana ya ja hankalinsa, ya ja hankalinsa.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Sannan idan ya zamanto misali a cikin 'yan uwansa ne ko waɗansu wanda ba ta hannunta ba, ta yi ƙoƙarin a ce wane mutuncinsa yana zubewa, an san yana kaza, yana kaza, yana kaza.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Okay. Mm.
Allah iyalin nan nasa in ta suna ma da 'ya'ya sai ya zamanto 'ya'yansa sun ɗan samu labari da Allah ya ƙoƙarin ya abin nan ɗinsa.
Mm. Mm. Ya kore.
Su waɗancan su yi mar nasiha, ita sai ta ci gaba da zama da shi lafiya.
Mm. Kamar bata ma san yana yi ba.
Kamar bata san yana yi ba, wannan ya fi hakan.
Hikima. Na'am.
Saboda a ƙarshe idan ta ci gaba da yi kawai zai fito ɓaro-ɓaro ne ya rinƙa yi ma a gabanta, ba zai ji komai ba.
Oh, maimakon ma ya daina sai dai.
Maimakon ya daina. To kaga kuma wannan ba alheri ba ne abin nan ɗinsa.
Mm.
Amma idan waɗansu ne suke yi sai a rinƙa ƙoƙarin kariya, ana tunanin yana tunanin kuma 'ya'yansa ba su sani ba.
Na'am.
To sai ya zamanto a hankali insha Allahu sai ya zamanto ya rage.
Na'am malam. Mm.
Kawai abin jin tsoro kar ya je ya ɗauko kuma wata cutar ya zo ya kawo mata.
Mm.
Wanda kuma wani abu ne abin tsoro a wannan zamanin.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka sai a yi kaffa kaffa kuma a bi a hankali a san yanayin yanda zai
Mm. To Allah ya kawo sauƙi al'amarin, Allah ya kawo mafita.
yi.
Bari mu amsa waya ta kusan ƙarshe insha Allahu. Salamu alaikum Malam Ismail.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To bismillah.
Yawwa, ina wa malam sanin da zuwa filin ku bani shawara.
Na'am, bismillah, akwai shawara da ake nema?
Na gode.
Na gode, Allah kuma ya ƙara malam lafiya.
Amin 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 amin.
Amin dan
Barka da yamma.
Ba barka ka dai.
Yawwa, Malam Ismail, akwai shawara da kake nema a wajen malam ko neman ƙarin bayani akan wata matsala? To bismillah, mu shiga kai tsaye.
Shawara da nake nema.
To bismillah, mu shiga kai tsaye, mu shiga kai tsaye.
To alhamdulillah.
Sannan ka rage sautin akwatin talabijin, ka ji mu ta waya kadai. In an gama sai ka ƙara sautin talabijin.
To da kyau. Watan akwai wani malami ne da yake ce mun in an dan kwana biyu ya ce mun yayi wani abu, yanka wani abu sadaka, akwai aikin da yake mun. To yayi mun da wannan kashi daban-daban, ni kuma sai in ce masa gaskiya ni kuma ban taɓa yi ba, sai in ce masa na yi. To shine sai nake ganin ban yin ba, na ce na kuma na kamar na yi ƙarya kenan. Kuma ina tunani kuma ina ganin abun kamar ya saba shari'a ne ya sa ba na yi. To shi nake yawan malam ya bani shawara, hakan yana da kyau ne ko babu kyau ne?
Kafin nan, ka taɓa zuwa wajen mutum shi wannan malamin ka nemi cewa ya maka wani aiki ko akan soyayya ko kasuwanci ko wani abu, ko da sau ɗaya ne?
Gaskiya babu ko ɗaya, kawai dai dalilin wani amini na da na raka shi gunsa, da na raka shi wajensa, shi ne kawai muka gaisa, kawai zumunci ne haɗa mu.
Wannan aminin da ka raka, irin waɗannan ayyukan ya nema a wajen malamin?
Eh, Shi ma ba kowai ba ne, shi ma ziyara ce ya kai masa.
To shi kenan. Abin da ya sa wata muke dan faɗaɗawa saboda shawarwarin ba wai iya mutum ɗaya da ya bugo ba, don a tattara abin da zai amfani al'umma masu kallo ne, shine kawai daman hadafin.
Eh,
To insha Allah za ka ji shawarar da malam zai bayar, za ka ji shawarar da malam zai bayar.
na gode, na gode.
To ma mun gode sosai, mun gode sosai insha Allah. Ina ganin za mu dawo kan wayoyi, bari mu haƙura da tambayoyin da suka shigo a rubuce. A wayar Malama Aisha malam take cewa zance take ji yana yawo a cikin matan gidansu, da Allah gida ne da ake zaune kowa da mijinta. A zancen nan suna cewa kamar akwai adadi da ake so ya kasance na saduwa tsakanin mace da mijinta, ko a sati 2 so uku ko wani abu makamancin haka.
Mm.
Shin a mahanga ta addini akwai wasu kwanakai da aka ƙayyade da suke nuna cewa bai kamata a wuce adadi kaza a kwana kaza ba, ko kuma ya al'amarin yake?
Mm.
Shine take neman ƙarin bayani. Ta nuna ta ji nauyin tambayar, amma dai na'am.
Mm. Wato wannan yana ɗaya daga cikin abin da za ga mutane za su suke yaɗawa na shubuhat.
Na'am.
Shi wato alaƙar ta buƙatar namiji da mace. Buƙata ce kawai duk lokacin da mutum ya ji cewa yana sha'awa ko tana sha'awa kuma zai iya biya mata buƙata ko kuma ita za ta iya waɗannan abubuwan, babu wani abu. Shi yasa misali in ka ɗau hadisan da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan miji ya zo neman matarsa ko da tana misali kan kuciyar raƙumi ne, ba kar ta hana. Wata rana Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai, sai wata mata ta wuce, sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga, sai ya tadda Nana Zainab tana jima, sai ya zamanto ya biya buƙatar, sai ya fito, sai ya ce wannan haka ya kamata ku rinƙa yi, da kun ji buƙata ta motsa muku, kuna da iyali, ku je ya zamanto ku biya buƙata.
Na'am.
Kaga babu maganar cewa wai ga abin nan ga shi ga lokaci ko abin nan, babu.
Lokaci mu'ayyani ko kwanakai ko sati.
Saboda haka wannan gaskiya kawai gwargwadon buƙatar su. Akwai wanda za ka ga buƙatar ma za su iya yin wata.
Okay.
Saboda misali ko girma ya fara zuwa musu ko sun daɗe da juna, sai su yi wata ba su zo ba. Sai a ce musu dole bayan kwana 3 sai sun kusanci juna. Babu wannan dole ɗin a ciki. Ko wani kuma haka ɗabi'arsa take ba wani kuma ɗabi'arsa kullum sai ya zamanto ya kusanci iyalinsa.
Na'am.
Saboda haka wannan zancen kamar yadda Malama Zainab ka ce ko abin nan, babu wannan a cikin addini, babu wannan ma a cikin al'ada, babu wannan a cikin ɗabi'ar mutane.
Aisha. Okay, Malama Zainab. Na'am malam, Allah ya saka da alheri. In muka dawo ita kuma tambayar ko in ce neman shawarar Malama Jamila, take cewa ‘ya'yanta uku ne, aka ɗauki guda biyu aka kai su wajaje daban-daban, aka bata da guda ɗaya, amma kullum da su take kwana, da su take tashi.
Mm. Mm. Allah akbar. Mm.
Shine take son malam ya ba ta addu'o'i. Hakan yasa na ɗan mata tambaya a hannun danginta suke, wala Allah akwai shawarwari da za a iya ba ta na yanda za ta ɗan dinga jin labarin su da su.
Mm. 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 To na farko dai idan a hannun danginta suke, misali ta tabbatar hannun da aka je aka kai, domin wato yanayin za abin nan abubuwa sun fara bayyana kan cewa lokaci sai ga 'yar uwa da 'yar uwa, amma yaro na cikin wani azaba mai tsanani. Ko yau ɗin nan ɗaya daga cikin maganganun waɗansu Za ga cewa yaro ne misali babarsa abin nan da baban ba sa tare, ko sun kai shi wajen wata wanda yaron yana nan misali yana wato ya shiga har ɗaya daga cikin ita wadda take gaya min ɗin da yake guidance and counseling ta yi, tana ce min yaron ma ya rubuta a diary ya ce tun dama da ya san sun rabu ya san shi rayuwarsa ta ƙare, kuma ya kai wajen 17 yanzu abin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shi take ce min za ta je su tattauna. Wannan yana faruwa, akan shiga cikin wato yara ka ga sun samu depression, ba sa sha'awar karatu, za ga cewa kuma sun samu abin da ake kira intiwa'iyya, su zama introverts, ba sa son komai abin nan ɗinsu.
Mm. Mm.
To gaskiya ta kula, kar ta yi ta ce oh na yadda wance ce ko wance ce, to sai tana bibiyar yaron nan.
Ai wance ce 'yar uwa ce. Mm.
Zai iya zamanto har ita ma sai mata shiru saboda zai rinka zaton cewa bata damu da shi ba, shi yasa ta ƙyale shi ya tafi wani waje, wanda kuma ita tana da uzurinta da gida gidan da ta yi aure ba za a bar ta ta zauna da wannan yaron ba.
Mm. Mm. Shi yasa ta ƙyale shi aka lula da shi nisa. Mm. Mm.
To gaskiya bibiya akai akai ya zamanto lallai a ciki.
Mm. Gaskiya ne.
Abu na biyu wato addu'a, babu kamar rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama.
Na'am. Mm. Addu'a. Mm. Mm. Azwajina wa dhurriyyatina. Na'am.
Ta yawaita waɗannan a cikin addu'a.
Mm. Na'am.
To dan idan Allah ya sa mata qurrata a'yun za ga cewa ya samu kariya, ya taso yanda ya kamata, sannan kuma ya zamanto nagartacce, sannan bai zamanto ya kauce ya faɗa wata hanyar ba.
Mm. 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 Mm.
Wannan yana da muhimmanci ta biyan maimaita wannan addu'ar, tana nan a ƙarshen suratu Al-Furqan.
Na'am.
Ya zamanto ta yawaita maimaita waɗannan abubuwan. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya kwantar mata zuciyarta, ya sa mata qurratu ainin ɗin dan akwai a cikin addu'ar, ya sa mata wannan nutsuwar da nutsuwar zuci a ciki, kuma Allah kuma ya kula mata da tarbiyyar 'ya'yan.
Mm. Na'am. Amin. Amin. Na'am. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wannan tambayar mu ta ƙarshe za mu rufe shirin da ita, tambayar Malam Ismail da yake cewa ya taɓa raka abokinsa wajen wani mutum. Suka gaisa aka yi zumunci. Daga baya wannan mutumin sai ya ce mishi akwai aikin da yake mai ya yanka abu kaza, akwai aikin da yake mai yayi abu kaza. Sai shi ma ya dinga ɗora mutumin kawai a layi, sai ya ce mai ai yayi, alhali bai yi ba. Abu na gaba yana jin cewa wannan abun sabon Allah ne dan ya kasa natsuwa da abun a zuciyarsa. To kuma yanzu damuwar da ya shiga shine ce ma mutumin da yake yayi alhali bai yi ba ya zama yana yin ƙarya kenan. To wace shawara malam zai bashi don samun mafita?
Na farko dai ya ƙaurace wannan mutumin, don so yake watakila ko da sau ɗaya sau biyu yayi zai zamanto ya sarƙafe shi.
Mm. Mm.
Domin salon yanda su masu wannan wato ko abin nan asiri da waɗannan abubuwan suke, idan kai musu biyayya guda ɗaya, ƙila akwai aljanin da zai zamanto shi ne zai zo ya sarƙafa mutum.
Mm.
To kuma kullum sai ka je ka ɗau kuɗinka da abubuwanka ka zamanto ka kai musu.
To.
Saboda haka yi a hankali da yanayin yanda zai zo.
Mm.
In zai iya kauce mar yanda bayan da za su yi su haɗu, yayi.
Mm.
To idan kuma ba zai ba, ya zo ya gaya masa matsayin cewa in yana jin tsoron da sharrinsa da waɗansu abubuwa duk da Allah subhanahu wa ta'ala shi yake kariya, ya ce ai akramakallah ni akwai abin nan ɗin, to kuma ka san ba a haɗawa, shi kuma wancan malamin nawa ba zai yadda in haɗa ana yi mar kishiya ba.
Mm. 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 Ya zama ana man aiki biyu. Mm.
Saboda haka in Allah ya sa yadda dai a bari mun gama da waɗancan zan yi, amma ya ce shi bai yadda a haɗa ba, in an haɗa kuma zan samu matsala.
Shikenan.
Shikenan yana nufin Ubangiji bai yadda ya shirka da shi ba, manufa a tauriya Ubangiji bai yadda ya shirka ba, in yayi shirka da shi Ubangiji zai ƙyale shi.
Allahu akbar. Na'am. Na'am. Shi kuma wannan zai ɗauka wani ci kaji ne ɗan uwan shi.
Zai ɗauka yawwa, to sai ya zamanto ya fita daga cikin wato abun nan ɗinsa.
Na'am. Na'am.
Idan ya mar haka sai ya ƙyale shi, sai ya zamanto ya fita daga cikin wato abun nan ɗinsa.
Mm. Na'am malam. Na'am. To Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Ina ganin malam a nan za mu ja labarin shirin sai kuma wani lokaci idan Allah ta'ala ya kai mu. Saboda yanayin lokaci za mu tsaya haka. Yawa masu kallo, a madadin shi Dr. Abdulkadir Ismail, malami a Jami'ar Bayero da ke Kano tare da Najeriya, da ya karɓi goron gayyatar mu, sai abokan aiki da suka hada da Mustapha Abdullahi da kuma Abdullahi Umar da suke ɗaukan hoto, Rabiu Ibrahim Yusuf da ke kula da ɗakin watsa shirye-shirye, Ahmad Ishaq mai sadani da ku a kafa sada zumunta ta Facebook da kuma sadani da ku ta wayar tarho, Ammar Muhammad Suleiman da ke ba da umarni a cikin shirin, Dr. Sani Musa Magawata, da dukkanin wanda suka ba da gudunmawa a bayan fili, zirga-zirga da sauran hidimomin cikin shirin, Umar da kuma Uthman, nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.